Irin tarin arzikin da Allah ya yi wa ƙasar Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa tashar Mahaka TV. Idan kuka zo tashar Mahaka, muna buƙatar ku yi mana subscribe. Irin tari da kuma arziki da Allah ya yi wa ƙasar Nijar. Allah ya albarkaci ƙasar Nijar da arziki da ma'adinai a wannan ƙasa. Sai dai mutane da dama ba su san ya arzikinsu yake a wannan ƙasa ta Nijar ba. Tashar Mahaka TV ta yi lalube da irin kuma arziki da ƙasar Nijar take da shi wanda ba kasafai 'yan ƙasar suke gane cewa amfaninsa ba. Amma ƙasashe da dama ana zuwa wannan ƙasa ana iban arziki da dama. Ƙasar Nijar dai babban arzikin da Allah ya wadata da shi wanda duk duniya ta sani shine uranium. To amma ba daga nan ba, ƙasar Nijar ɗin tana da arzikin gishiri da protein da sauransu. Har da coal, ma'ana gawayi kenan. Wannan ƙasa ta Nijar dai a shekarun nan da suke zuwa da alamu ƙasar za ta haɓaka ta ci gaba. Ƙasar Nijar tana da ɗimbin arziki a ƙasar wanda Turawa da dama sun kafa sansani wanda suke iban wannan arziki suke sarrafa. A tattaunawa da aka yi da shugaban ƙasar Nijar Muhammadu Bazoum a Muryar Amurka, ya ba da tabbatin cewa ƙasar Nijar ɗin abin da ya sa Turawa suke iban arzikinta suke tafiya shine ba su da kuɗin da za su iya sarrafa wannan arziki nata, musamman na uranium. Inda a cikin tattaunawar tasa yake ƙara bayyana wa duniya cewa ƙasar Nijar da tana da kuɗin da za ta iya sarrafa wannan makamashi na nukiliya, ma'ana uranium kenan, da da kanta za ta yi, ba sai tana ba wa Turawa na Faransa suna amfana ba, wanda aka ce a cikin kashi kaɗan ake ba wa ƙasar Nijar ɗin. Wanda da a ce an bar ƙasar Nijar ɗin ta sarrafa wannan makamashi nata, da a ce za ta iya gogayya da manyan ƙasashe musamman na duniya kamar irin ƙasashen ita kanta Faransa har ma da Ingila. Duk da dai cewa ita ƙasar Faransa ba ta da wani arziki nata irin na Nijar, duk sun dogara ne da ƙasashen Afirka. Wannan ce ta sa ƙasashe kamar irin su Mali da Burkina Faso suke yin taware da su Turawan Faransa, wanda suke nuna cewa ba sa buƙatar su a ƙasarsu. Domin a kwanan nan ne shugaban Mali ya sanar da cewa da su Burkina Faso suna buƙatar duk wasu sojojin Faransa su bar musu ƙasarsu. Wannan ce ta sa su ma 'yan Nijar suke so a ce sun samu wannan 'yanci na zama kai. Baci yadda uranium, akwai dutsuna masu tarin yawa da gwalagwalai wanda za ku ga cewa hatta Najeriya ma akwai wani yanki da ake haƙo gwal na Zamfara. Kuma wannan yanki yana da iyaka da Nijar ne, wanda aka yi da amanin cewa ita ma Nijar ɗin baci da uranium tana da gwal da man fetur. Wannan man fetur da aka haƙo ƙasar Nijar, 'yan Nijar da dama suna kokawa akan cewa ba sa amfana wannan man fetur. Nijar dai ba ta tsaya iya nan ba, tana da arziki da dama, sannan akwai noma da kiwo, wanda a cikin nahiyar Afirka ana ji da Nijar ɗin wajen kiwon raƙuma da saniyoyi har ma da tumakai da akuyoyi da sauransu. Wanda daga Nijar ɗin ne ake samun masu irin kiwon nan suna yawo suna shiga ƙasashen Afirka ta Yamma. Nijar dai ba kowa ne yake ya san irin tarin arzikin da ya take da shi ba sai Allah. Amma kaɗan daga cikin arzikin da aka gano, Nijar ɗin za ta iya riƙe kanta nan gaba ba tare da ta dogara da tallafin ƙasashen Turai ba. Wanda da a ce Turawa za su bar Nijar ɗin ta tsaya da ƙafarta, Nijar za a yi ƙasa wacce ba a taɓa irinta ba. Nijar da kar mu cika ku da surutu, mun samu tattaunawa da dama kaɗan daga cikin 'yan Nijar ɗin wanda suka ƙara mana haske akan cewa suna so ƙasarsu ta dogara da ƙafarta. Ga wani mai suna Zakari Inusa zai ƙara mana bayani dangane da irin wannan arziki da Nijar take da shi, kuma ta yaya za a yi Nijar ta tsaya da ƙafarta wajen ta mori kanta akan wannan arziki da Allah ya bata.
Na'am, lalle ko mu mun ji daɗi mu mazauna a ƙasar Nijar da wannan arziki da Allah ya bamu. Sannan kuma muna fatan ƙila masu kuɗinmu na cikin ƙasar Nijar su zo su tallafa ma wa'annan abubuwa da ake ganowa wanda ba kowane ƙasashe suke da shi ba. Mu Allah ya wadata mu da su, to ya kamata su zo su sa hannu a cikin wannan abubuwan, a buɗe manyan kamfanoni duka da su uranium ɗin da su har gishiri da sauran abubuwa dai da ake ta ganowa. Ya kamata su zo su buɗe mana manyan kamfanoni a cikin ƙasar mu yadda matasan mu za su samu aikin yi sosai da sosai. Don muna fatan haka, saboda ba don komai ba, saboda yanzu Allah ya bamu shugaban ƙasa wanda Yake kishin ƙasar nan sosai tamu Nijar, wato Muhammadu Yusufu kenan.
Muhammadu Bazoum ne ka manta. To mun gode, mun gode. Yauwa, alhamdulillah, kar ku manta idan kuna tare da mu ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Tashar Mahaƙa za ta dinga kawo muku labari akai-akai. Mun gode, sai mun haɗu a bidiyon.